Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Bashir, mallakar Mr. Ɗauki. Lokacin da Hawas ta farka da sunan yayanta Adams ga bakinta, wanda hakan ya harzuka Algabid, don a duniya babu wanda ya tsana sama da Adams. Bayan kwana 2 aka sallame su daga asibiti, wani ɗan ƙaramin gida mai ɗaki biyu ya kama musu haya, Jumma da Hawas ɗaki guda, shi kuma Algabid ya ɗauki ɗaya. Sosai take samun kulawa daga wajen jakadiyarta, zuwa yanzu kuma ta san da ba sa garin Agad. Ya kamata mu koma gida, tarhane ne nan ba mu san kowa ba, sannan yin auren mu shine kwanciyar hankalin mu baki ɗaya, Hawas ke faɗa. Shi kuwa Algabid hararta yayi ya ce, eh, tunda yanzu kin bar sona ai dole ki faɗi haka, ina ce da ke shaida ce iyayenki ba ƙaunar auren mu suke ba. Hawas ta goge ƙwalla ta ce, Algabid, dole mu koma gida saboda hanyar ce kawai za mu samu samun cikar burin mu. Ya katse ta da cewa, a'a ko ɗaya, ki bar wannan maganar, in dai aure ne tuni an samu waɗanda za su ɗaura mana shi, yanzu haka zaman jiran su nake. Bai ko rufe bakinsa ba sai ga malumma suna sallama. Abu kamar wasa sai gashi an ɗaura auren su, inda malumman suka gudanar da komai kan shari'a. Hawas sosai ta yi kuka saboda ko kaɗan ba haka ta tsara bikinta ba, sai dai babu yadda za ta yi, alƙalman addarar ta kenan. Jumma ta karɓi kuɗi ga Algabi, ta je kasuwa ta yi musu sayayyar abubuwan buƙata. Ɓangare guda kuma sai gyaran amarya take, dan ango ya nuna matarsa yake so. A can Ghana Accra kuwa, bayan Allah biyu zaune suke kusa da wata mata mai sana'ar sayar da dambu. Tun zuwan su take ta lura da su, amma sai ta share, ganin bas da niyyar tashi ya saka ta tambaye su, dan Allah na ce ko lafiya tun ɗazu kuke nan kun kuma kin tashin kun ki sayan komi? Laminu ya kalle ta ya ce, mama, ba mu san kowa a nan garin ba, mu ma wayar gari muka yi muka gan mu a nan. Mama mai dambu ta waro ido ta ce, to ina ne gidanku? Mu ma ba mu sani ba, dan Allah su waye mu? Wannan karan Adams ne yayi magana. Fatima da ke zaune kusa da mahaifiyarta dan ita take taya ta sana'ar, bushewa ta da dariya kafin ta ce, wai dan Allah me sunanka? Amadu. Wata dariya ta kuma yi kafin ta ce, sunan kuwa ya dace da kai, amma dan Allah wace irin ƙwaya kuka sha? Tsawar da mama ta yi mata ne ya saka ta yin shiru. Shi kuwa Adams wani abu ne ya ciki zuciyarsa a kallon farko da ya yi wa Fatima. Mama mai dambu ya ce, ga wani babban malami da ke can Maraɗi, jamhuriyar Nijar, aure ya kawo ta Ghana. Ganin yanayin su Laminu ya isa ya tabbatar ma mutum ba sa cikin hayyacin su. Dambu ta zuba musu suka ci kafin ta fara yi musu 'yan tambayoyi, sai dai wasu su bata amsa, wasu kuma su yi shiru. A kwana a tashi suka yi sabo sosai, su Adams tuni sun fara sana'ar sayar da bola. Soyayya tsakanin shi da Fatima ta kullu, wacce har yanzu da Ahmadu take kiransa, duk da ta san sunansa na gaskiya Adams. Mama mai dambu ba ta da matsala don irin matan nan ne wanda daudar duniya bata dame su ba. Sana'ar sayar da bola ta saka su Adams zagayawa ƙasashe da dama. Tuni an yi auren Fatima da Adams, yanzu haka sun bar garin Ghana suna Nijar a Maradi. Sosai Fatima ta ji daɗin ganin ta kusan dangin mahaifiyarta. A kullum kakanta sai ya aikowa da Adams rubutu da ruwan addu'o'i. A sannu shirin jikinsu ya fara warwarewa, ya samu kansa. A nan ne yake baiwa Fatima dukkan labarinsa. Ta yi kuka sosai tare da bashi shawarar ya kamata ya tafi can Agadas, amma ya ƙi tafiya, ya ce ba yanzu ba. Laminu ma a sannu ya dawo Nijar da zaman shi, shi ma ya samu matar aurensa. Sosai suke zumuncin su ta waya saboda ba a gari guda suke ba. Fatima an samu ciki mai shegen laulayi da kwaɗayi. A kullum cikin yi wa Adams list ɗin abin da take son ci take yi. Lokacin da cikin Fatima ya shiga wata na 7, ta fara yin wata irin rashin lafiya ta tashin hankali. Magani ake amma kamar ana ƙara mata cutar. Ganin na asibitin bai ba, malam wanda ya kasance kakanta ya fara yi mata magani. Nan fa wani abin mamaki ya faru, bayyanar aljana a jikinta, sai da aka yi da gaske ta rabu da ita. Cikin Fatima na shiga watan haihuwa ta sun kuto ɗanta namiji wanda yake chocolate, ko irin hasken nan na jarirai bai yi ba. Adams ya yi masa huɗuba da sunan Bashir, wato sunan mahaifinsa. A ranar kuma ya zub da hawaye sosai saboda tuna ƙaunarsa da Hawas, wacce a kullum cikin rigima suke, kowannensu na cewa shi zai yi wa sarki takwara. An yi biki daidai gwargwado. Bangaren Adams, Lamini ne kawai ya zo bikin, sai matarsa, tun da bai da wasu dangi. Aka suka fara renon Bashir har ya fara yin tafiya. Har zuwa wannan lokaci kuma Fatima bata bar yi wa Adams maganar zuwa Agadas ba. Amsa guda yake bata da sauran lokaci. Bashir na zaune yana wasa haɗi da gwaranci, ga wani kadangare lallaɓo ya kama wata 'yar ƙaramar fara. Bashir ya kama kadangaren ya cire farar daga bakinsa, sai dariya yake. Farar ta tashi sama ta haye bisa igiyar shanya tana Ƙurawa Bashir ido. Wani irin kuka Bashir ya fashe da shi kafin ya rarrafa ɗaki gun mahaifiyarsa. Ta ɗauke shi ta shiga rarrashinsa, sai dai ya ƙi yin shiru. Ta fito waje ta yi masa wanka kafin ta goye shi a baya tana jijjiga shi. An ɗauki lokaci kafin bacci ya ɗauke shi, sai ajiyar zuciya da yake. Sai da baccin ya yi nisa sosai sannan ta shimfiɗe shi. Nan ta ci karo da birdina, jikinsa ya burɗin burɗin da wani irin ja. Hankalinta ya tashi, ta kira Adams wanda ya fara aiki a nan wata asibiti. Murya na ɗan rawa ta ce, Bashir ne babu lafiya, duk jikinsa ya yi ja kuma kamar da zazzaɓi zai kama shi. Oh, ki shigo a daidaita sahu ki kawo shi asibiti. Da to ta amsa kafin ta kimtsa ta nufi asibitin. Bayan ya duba ɗansa ya mishi allura kafin su dawo gida. Ashe wasa farin girki, don kuwa tamkar an ƙara ciwon haka jikin Bashir ya daɗa yin ja. Wunin ranar Fatima a sanyaye ta yi shi, wani irin mugun sanya yaron take yi fiye da yadda kowa ke ƙaunar ɗan farin. Zuwa dare Adams ya dawo daga aiki, sosai ya yi mamakin ƙaruwar ciwon. Me yasa baki gaya min ba? Duba ki ga yadda ya galabaita. Cewar Adams yana duban Bashir wanda duk yayi yaushi, kukan ma yanzu ko fita bai yi. Na ce ko dai mu kai sa gun Baba Malam, sai nake ganin abin kamar ba na asibiti ba ne. Fatima ta faɗa tana shirin fashewa da kuka. Adams irin mutanen nan ne waɗanda ba su son camfi, amma ganin hankalin Fatima ya tashi ya saka shi yarda suka tafi. Baba Malam ya ɗauki Bashir ya saka shi cikin wata ƙatuwar ƙwarya ya fara yi masa wanka. Kuka ya shiga yi yana halbe harben ƙafa. Baba Malam zufa ta karya masa, cikin muryarsa ta tsofaffi ya ce, baiwar Allah, me haɗin ki da jaririn nan? Baki tausayin shi kasancewarsa yaro? Ya cuce ni sai kuma ya matse min ciki, ni kuma na ji haushi na rama. Muryar wata 'yar matashiyar yarinya ta faɗa tare da bashi labarin yadda abin ya faru. Malam ya shafi kan Bashir ya ce, ayya, ai shi yaro ne bai san yayi hakan ba, ki fita daga jikinsa. Ba zan fita ba, ina son zama cikin jikinsa ne. Me sunanki? Malam ya tambaya. Ta bashi amsa da Abrar, ya ga Sarki Nurai. Jin furucinta ya saka Baba Malami murmushi kafin ya fara karatu. Nan Abrar ta fara kuka saboda jikinta da yake salewa, sai kuka take tana cewa ba za ta cutar da Bashir ba, amma san malam bai saurare ta ba har sai da ya cire ta. Wani baccin wahala ya ɗauke Bashir. Malam ya ba da wani magani da za a shafa masa sannan suka dawo gida. Adam ya shafi fuskar Bashir ya ce, yaro na, ina so ka kasance babban malami kamar dai Baba Malam. Insha Allah zan saka ka makarantar Islamiyya da zarar ka iya magana, boko kuma ba sosai ba. Fatima ta yi murmushi ta ce, Allah ya yarda, ni ma zan so haka ko dan saboda wani babban dalili. Ina yawan yin wani mafarki wanda nake hango Bashir a wani babban matsayi na musamman. Adam sai kalle ta ya ce, yauwa matata, dan Allah ko bayan raina ki cika min wannan burin. Fatima bata fuska ta ce, mutuwa kuma? Ni dai dan Allah ka bar kira min ita saboda ba zan iya jurar rashin ka ba. Ya lakaci mata hanci ya ce, nan da zarar na mutu da kin gama takaba za ki fara yin kitso da lalle na jawo hankalin zawarawa. Ta fara buga kafafu tana mai masa dukan wasa a ƙirji ta ce, Allah kiyaye min, har abadan abadina ba zan taɓa yin kwanciya da wani namiji ba in ba kai ba. Tamkar dirar mashi haka ya ji saukar furucin a ƙahon zuciyarsa. Janyo ta yana kallon ta cikin ido ya ce, kin tabbata? Ta gyaɗa kai ya ce, ni ma har abada ba zan yi maki kishiya ba. Ta yi dariya ta ce, Allah ya sa wannan jarabar taka za ta iya barinka ka zauna da ni ɗaya kuwa. Ya matsa gefen cikinta ya ce, na cika jaraba da gaske. Ta ɗan ture shi don ta ga idonsa sun fara canza launi. Da sauri ya riƙo ta tare da cafkar bakinta. Suka sauke ajiyar zuciya a tare. Ya fara lalubarta yana yawo da hannunsa ga dukkan sassan jikinta. A hankali ya yi musu masauki kan gado kafin ya fara sarrafa gangar jikinta suka lula wata duniya. A can Zindar kuwa ranar daren farkon su Hawas sai da Jumma ta toshe kunnuwanta saboda ihu da kukan Hawas. Bangare guda kuwa tana jin irin yadda Algabit ke sambatu haɗi da sa mata albarka. Wata irin sha'awa lamarin ya saukar mata. Ta limshe ido tana tunanin sarki yadda yake kasancewa da ita a kowane lokaci in sun keɓe. Ita ɗin ƙwarƙwararsa ce tun asali. Hawas ce ta mayar da ita jakadiyarta, sannan kuma uwar ɗakinta bata ɓoye ma Jimma komai ba dangane da rayuwarta. Algabid ya yi wani ihu wanda ya maido da Jimma daga duniyar tunani. Yadda take jin komai a yanzu ya tabbatar mata da shi ɗin jarumi ne, sannan yana son sex kamar yadda Hawas ke bata labari. Shiru ne ya ratsa kafin can kamar minti 20 ta ji muryar Hawas na bashi haƙuri tana cewa ta gaji, ko ina na jikinta ciwo yake yi mata. Can kuma kukan Hawas ya yawaita yayin da Algabid ya fara ihunsa. Hakan ya tabbatar mata Jumma sun koma ruwa ne. Washe gari da ƙyar Hawas ta iya zama duk da kuwa yadda Jumma ta gasa ta. Algabid kuwa an shiga cikin gari. Wani ƙaton gida caca ya shiga, nan ya buga wasa ya cinye kusan 50,000, haka ya sa ya dawo gida da murna. Manyan kaji ya sayo wa Jumma ta yi musu kalaci suka ci suka ƙoshi kafin ya janye Hawas ya kai ta ƙuryar ɗaka. Da sauri Jumma ta bar musu gidan tana istighfari. Ina dalili sai ka ce tattabaru kullum abu ɗaya, insha Allah ba zan sake wuni gidan nan ba. Na ga yaran nan so suke su jefa ni cikin Wani hali ina zaman zamana. Ta ja tsaki ta tsuke kafin ta sayi gyaɗa ta zauna ƙarƙashin inuwar bishiya tana ci. Sai yamma lis sannan ta koma gida. A falo ta tarar da su Algabid ya rungume Hawas, wani irin mugun so yake yi mata, akan Hawas zai iya kashe kowa ba tare da shakka ba. Jumma ta wuce ɗaki tana tunanin mafita, don gaskiya ba za ta iya ci gaba da zama a nan ba. Tana son ganin sarki a kusa da ita, duk da dai ba kullum yake kusantar ta ba. A kwana a tashi babu yakun Allah cikin Jumma ya tsufa, haihuwa ko yau ko gobe. Hawas kullum burinta bai wuce ta samu ciki ba, amma shiru. Da kuɗin da Algabid yake samuwa gidan caca ya zuba mata kuɗin makaranta inda take karantar kwamfuta. Tuni ya sauya musu wani gida, a yanzu ɓangaren Jumma daban yake. Wajen yawon cacar Algabid ya haɗu da wani friend wanda kusan shine Algabid ɗin ke cinye kuɗin da ya ɗora. Burin Algabid na son yayi kuɗi ya saka friend ɗinsa jan ra'ayinsa. Bai wani ɓata lokaci ba ya shiga ƙungiyar Asoma, wacce ta shimfiɗa masa dokoki, ciki har da yin luwaɗi da yin zina. Ya lafiyar kura balle an gama da bugu. Shiga ƙungiyar Asoma ta zame ma Algabid tamkar wanda aka ba lasisin fasikanci. Rana guda Allah kawai ya san iya 'yan matan da yake keta haddinsu, da yawansu taimako suke zuwa nema gunsa, shi kuma ya shimfiɗe musu sharaɗinsa, in sun yarda ya kwanta da su, duk wacce bata amince ba sai dai a ji an tsinci gawarta. Cikin wannan yanayi Jumma ta haifo ɗanta. Tun yana jariri Algabid ya ƙwallafa rai ga jaririn, sosai yake yi masa hidima. Ita kuma Jumma ta ɗauka saboda har yanzu bai da ɗan kansa ne. Yadda aka fara saka ma Algabid ido ya sa shi barin Zindar ya dawo garin Maraɗi da zama. Tuni dama ya gina ƙaton gidansa. Hawas kullum cikin kukan rashin haihuwa take yi masa. A ƙarshe dai suka je asibiti aka ɗora ta a bisa magani saboda taushin da mahaifarta da ta yi. Cikin ikon Allah ta samu ciki, sosai suka yi murna. Sai dai yana kaiwa wata 2 ƙungiyar Asoma ta buƙace shi. Kamar daga sama Hawas sai jini ta gani yana mata zuba. Ana zuwa asibiti aka ce cikin ne ya zube. Algabid sosai shi ma ya ji zafin sacrifice ɗin ɗan cikinsa da ƙungiya ta ɗauka, amma babu yadda zai yi, sai ya shiga baiwa Hawas ƙwarin gwiwa. A haka har aka ɗauki shekaru 5. Ahmad ɗan Jumma tuni ya yi wayo yana kiran Algabid da Daddy, ita kuma Hawas Mommy Mommy, dan tuni riƙonsa ya dawo hannun Mommy tun bayan da Jumma ta yaye shi. A can Hotel Horizon banda ihun su babu abin da ke tashi ɗakin. Daddy ne kan ruwan cikin wata 'yar bebi wacce ba za ta wuce shekara 20 ba. Duk da babajin bace, amma Daddy ya fi ƙarfinta sosai nesa ba kusa ba. Kuka kawai take tana neman ya ƙyale ta, amma ina, Daddy bai jin kira, sai su kuwa yake kanta. Tsawon lokaci kafin ya sauka kanta tana goge jikinsa da wani ƙyalle. Yarinyar ta ware idonta ta dube shi, garjejen ƙato da shi, daga zuwa neman taimako ya murƙushe ta. Muryarta ba ta fita sosai ta ce, "Duk abin da ka yi wa 'yar wani, kai ma sai an yi wa 'yarka." Wani naushi ya kai mata bakinta kafin ya fara tsafata ta kamar walƙiya. Yarinyar ta ɓace ɓat, wanda kuma daman diamond ɗinsa ne suka ɗauke ta daga ɗakin. Tuƙi Daddy yake, amma hankalinsa ya ƙi kwanciya, bai san ko me yasa ba. Yana shiga gida Ahmad ya rugo ya rungume shi, bai jinsa daidai, hakan yasa bai ɗauke shi ba. Momi ta ƙaraso da murna falranta ta ce, "Tarhani ne, yau muna cikin farin ciki, Ahmad zai samu ƙanwa. Ɗazu na je asibiti aka ce ina ɗauke da ciki, kuma har scanning an yi min, ashe mace ce zan haifa." Zuciyar Daddy ta buga yana mai jin furucin Ramlat, yarinyar da ya yi ma fyaɗe, yanzu suna dawo masa a kai. "Tarhanini, yau ina cikin farin ciki," Momi ta faɗa tana mai shigewa cikin jikinsa. Ya rungume ta gam yana jin son su ita da ɗan cikinta barka bango da tsakiyar ƙirjinsa. Damshin hawayenta suka jiƙa rigarsa har ya ji ɗuminsu. Ya ɗan cire ta daga jikinsa yana kallo kafin ya tambaye ta, "Me Tarhani?" Ta goge hawaye ta ce, "Na tuno da gida ne, me zai hana mu je tun da yanzu mun samu ƙaruwa, ina ga albarkacinsa za su yafe ma." Fuskar Daddy ta yi baƙi, ransa ya ɓaci, cikin masifa ya ce, "Duk ranar da na jikin sake ambatan ko da garin Agadas ne, sai na yi miki abin da baki taɓa zato ba." Ƙu ya nufi ɗakinsa ya bar ta nan tsaye. Jumma ta ƙaraso ta dafa ta ta ce, "Ki yi haƙuri, amma jadawalin komawar mu Agadas ba nan kusa, sai an ɗauki shekaru masu tsayi, don haka ki cire hakan daga zuciyarki." Ta goge ido ta ce, "Amma Jumma, ai su ɗin iyayena ne, me yasa ba zan je na nemi albarkarsu ba?" Jumma ta yi wani murmushi wanda ita ɗaya ta san ma'anarsa kafin ta ce, "Uwar ɗaki na, ke yarinya ce, har yanzu baki san wa kike aure ba. Zuwa Agadas daidai yake da fitar ruhinki, don haka in kina son rayuwarki ki cire wannan a ranki." "Haba Jumma, ya zaki ce haka? Wannan san bai dace ba," cewar Momi tana mai yin tafiyar ta ɗakin Daddy. A zaune ta tarar da shi bakin bed, ƙugunsa ɗaure da tawul, alamun ya fito daga wanka ne. Ta zauna kusa da shi tana mai ɗora hannunta kan kafaɗarsa ta ce, "Masoyi, fushin ya isa haka, ka zo ka ci abinci, yau na girka maka da kaina." Ya sauke ajiyar zuciya ya dube ta, wani irin son ta yake wanda baki ba zai iya furtawa ba. Ya lakace hancinta.
Ya ce, "Allah sa dai yayi daɗi, dan an ce mata masu ciki sun fiye sangarta." Ta yi dariya ta ɗan kishingiɗa kanta jikinsa ta ce, "Allah hubbi, yayi daɗi sosai. Ina ga yau sai kayi santi da yawa saboda girkin na daban ne." Ya zagaye ƙugunta ya ce, "Kenan har kin fi Jumma iya girki, amma kam na ji daɗi, ki ce gobe in gayyato abokai na su ci girkin ki." Ta ɗago da sauri ta ce, "Kenan kayi abokai, na ji daɗi sosai, mijina shi ma yanzu yana da abokai, ba ma ɗaya ba, da yawa." "Kin fiye surutu Tarhani, zo ki shirya mu je mu ci abincin, yau akwai wani meeting da za mu yi," cewar Daddy yana mai tashi ya nufi durowa. Mami ta isa gunsa ta fara zaɓar masa kayan da zai sa mara nauyi, tsaf ta shirya shi kafin su fita falo. Jumma na zaune ta baiwa Ahmad abinci a baki. Daddy yayi tsaye yana kallon yadda Ahmad ke lashe hannun Jumma, sai ya ji wani irin kishi ya taso masa. Duk ƙoƙarin hana kansa da yayi, amma sai da ya tanka. "Jumma, yanzu abinci kike bashi da hannu babu cokali ne?" Ta ɗago ta kalle shi, sam yanzu ba ta iya karanta tunanin Algabid balle ta ga abin da ke cikin zuciyarsa. "Shi ya ce na bashi, wai na yi masa irin na baby," ta bashi amsa cike da ladabi da kuma tsoronsa. Ya zo ya ɗauki Ahmad ya kai shi can table a manga kafin ya ce, "Daga yau nan za ka rinƙa zaunawa ka ci abinci, ka ji ko?" Ahmad ya gyaɗa kai ya ce, "To Daddy." Shi kuma ya saki murmushi kafin ya ce wa Momi, "Zo ki yi serving ɗinmu." Kamar jira take ta zuba musu abincin suka fara ci su biyu a plate ɗaya, sai tambayoyi yake yi wa Ahmad game da makaranta. Juma ɗaki ta koma tana jin haushin yadda ake nuna mata iko ita da ɗanta. Zuwa can kuma ta sauke ajiyar zuciya tuna yadda suke son Ahmad kamar su suka haife shi. Kwanciya ta yi kan gado, babu jimawa ta fara jin sanyi na ratsa ta kamar wacce aka sa cikin kankara. Macen nan wacce ta zama abokiyar hirarta a cikin mafarki ita ta bayyana gare Jumma take tattabawa tana yi mata raɗa a kunne. Tsawon lokaci kafin ta tafiyarta, Jumma ta fara barcinta mai kamar mutuwa. Mafarkai barkatai take yi waɗanda tamkar alert ne ake yi mata dangane da abin da zai faru cikin 'yan kwanakin nan. Suna gama cin abincin Daddy ya ji Ahmad suka wuce ɗakinsa. Ita kuwa Momi kallon TV ta fara yi. Wanka ya yi masa kafin ya shimfiɗe shi kan gado. Ahmad ya yi wa Daddy ƙuri, can idonsa suka fara lumshewa. Daddy ya sauke ajiyar zuciya yayin da kwanyarsa ta fara tambayarsa ya fara neman Ahmad tun yanzu koko sai ya fara wasu shekaru. Ya shafi fuskar yaron kafin ya manna masa kiss a goshi. Kaya ya canja, ya fesa turare, ya ɗauki makullin motar shi. "Zan tafi, sai na dawo, in dare ya yi sosai ku rufe ƙofar ɗaki," Daddy ya faɗa kafin ya fice. Mami ta yi masa fatan a dawo lafiya. Daddy ya yi wa mota key ya wuce can inda za su yi meeting ɗin. Ƙaton hall ne, duk wanda ka gani a nan to ɗa ne ga ƙungiyar Asoma. Dukkan sun saka baƙaƙen kaya kamar yadda tsarin yake. Daddy na isa shi ma ya kama layi cikin 'yan uwansa suna jiran shugaban ya iso. Bayan sun gama meeting Daddy ya koma gida. Mami na bacci ta ji ana shafar cikinta, da sauri ta buɗe ido ta zube su kan Daddy. Haka kawai ta samu bakinta da yin addu'o'i. Shi kuwa ya ɓata fuska yana cewa, "Kamar kin ga wani mugu shine kike wani karanto min addu'o'i?" Jikinsa ta faɗa tana cewa, "Mafarki na yi za a cire min bebin, wallahi in hakan ta faru kashe kaina zan yi na huta. Haba, ina dalili, tun ɗazu nake jin wani abu kamar ana bin bayana." Jikin Daddy yayi sanyi, shi kuwa bai shirya rasa matar shi ba, amma ya san ya zai yi ya shawo lamarin. Rarrashin ta ya fara yi yana kwantar mata da hankali, a haka har bacci ya ɗauke ta. Daddy ya fita ya shiga ɗakinsa, gaban madubi ya koma yana yin surutai, can sai wani haske ya bayyana tare da wani hayaƙi. Fuskar Daddy a yamutse ya ce, "Ya mai girma shugaba, a yi haƙuri na canja magaji, na bayar da Ahmad a matsayin wanda zai gaje ni, amma a ƙyale ɗan cikin matata." Yana gama faɗa ya sinne kai. Daga cikin mirror ɗin wata murya ta ce, "Amma ka ji sarai abin da Demon suka ce ko? Wannan cikin na matarka barazana zai zama ga ƙungiyar Asoma. San babu alkhairi a tattare da shi, amma babu damuwa, za mu karɓi shi namijin matsayin magajinka in ya kai shekaru 12. Sannan ka sani daga an haifi yaron cikin matarka zai zama cikin kulawar ƙungiya. Za mu tanadi aljanu wanda za su rinƙa gadin jinjirin har zuwa shekara 25." Daddy ya sauke ajiyar zuciya kafin ya yi na'am da lamarin, sannan hayaƙin ya fito daga cikin madubi ya shiga jikin Ahmad wanda ke kwance yana bacci. Bayan kwana 2 Daddy ya gayyato wani babban abokinsa na kasuwanci, sannan kuma ɓangare guda abokin tarayyar aikin jarida. Sosai Mami ta yi musu girki mai daɗi, suna ci suna hirar jarida da za su buga cikin satin nan. Sai Daddy ya lura da irin kallon da abokin nasa ke bin Mami da shi, ya gimtse fuska saboda akwai shi da kishi sosai. "Abokina, ka dace da mace mai kyau, sai dai sam bata dace da kai ba. Yadda kake mugu, in ta sani nasa barin ka za ta yi. Am na ce wai me ya jawo ra'ayinka har ka shiga wannan tsarin? Naga har bebin cikin ta ma an ɗora masa matakan tsaro." Ɗan jarida Kadir ya faɗa yana kallon Daddy cikin ido wanda ya nuna sam bai gane abin da yake nufi ba. Kadir ya murmusa ya ce, "Za ka iya ɓoye ma kowa kana cikin ƙungiyar matsafa, amma ban da ni, saboda tun ranar da muka fara ganin juna.
Na ga hakan a goshinka. Dadi ya miƙe ya ce, dan Allah ko za ka taso mu tafi wani gun? Babu musu Kadir ya miƙe bayan ya yi wa Mami sallama. Dadi ya ja shi zuwa wani daji. Suka fito daga mota, Dadi ya ce, na tsani mai surutu a duniya wanda ya mayar da bakinsa tamkar rariya. Da a ce ka riƙe wannan zancen a zuciyarka da baka jawo ma kanka mutuwa ba. Yana gama faɗa ya yanki wuyan Kadir, tuni maƙogwaransa ya fara fitar da jini. Kadir ya riƙe maƙogwaransa ya fara magana da ƙyar, ka kashe ni amma ka sani mutuwata ita ce farkon rugujewar ƙungiyar Asoma. Ta dalilin ka za a shafe ta a jerin ƙungiyoyin duniya matsafa. Ka sa a ranka Baba Tsoho ba zai taɓa barin ka ba. Ƙungiyar Bule Maƙiyu ita ce ƙungiyar da duk ta gagari kowa, amma yau kai ka ci nasarar kashe number one. Ya sheƙe da dariya, ina tausayin ka. Dadi ya luma masa wuƙa a ciki ya ce, in kun haɗu lahira sai ka baiwa shi shugaban naku labarin waye kashe ka. Kadir ya bushe da dariya ya ce, ba za ka taɓa ganewa ba sai ranar da na rusa plan ɗinka. Baba Tsoho aljani ne ba bil'adama, babu buƙatar sai na gaya masa waye ya kashe ni. Dadi ya dawo gida yana jin har yanzu takaicinsa bai kau ba. Hakan ya sa ya kira shugabansu ya shaida masa komai dangane da abin da ya wasu dokokin aka ƙara shimfiɗa masa wanda suka kusan saka shi hauka. Shi ba wai luwaɗin ne yake majimami ba, a'a, yadda Diamond ya zaɓi Jumma a matsayin wacce zai rinka tarawa da ita. Ganin bai da mafita ya sa shi yin amfani da maganin bacci yana zubawa Jumma, in ta yi barci sai ya lallaɓa ya biya buƙatarsa. Wannan shine ya ba shi kariya game da farmakin da Baba Tsoho ke sawa a kai masa. Ɓangaren Jumma kuwa sam ta kasa gane kanta. Macen da ke zo mata a mafarki ma ta bar zuwa sosai, hakan ke damunta. Ana haka har cikin Mami ya tsufa, dukkan kulawarsu ya dawo kanta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Bashir.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood